Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Mai gidan na nan kuwa?
Yana ciki amma bai tashi ba.
Bai tashi ba?
Bai tashi ba. Kai waye?
Eh, na zo wajen shi.
To, da sassafe haka?
Eh, ƙwarai da gaske.
Lafiya dai ko?
Eh, lafiya kalau, na zo neman taimako ne gun shi.
Mene?
Taimako.
To.
Eh.
Neman taimako?
Eh.
Gashi kuma kai ba bakaho ba, ba gurgu ba.
Kwarai da gaske, lafiya ta lau. Lafiya ta kalau. Eh.
Gashi dai na ga shadda mai tsada.
Sosai.
Kuma ka ce neman taimako ka zo?
Sosai, taimako na zo nema gun shi.
To amma da Allah bari in tambaye ka mana.
To tambaye ni.
Tun kana yaro aka taso ba wata sana'a ko kuwa?
A da sana'a kai. Ka san yanayin ƙasan yadda take. Yau da kullum sai a hankali. Manyan ƙasan nan ba su taimako, mafi akasarinsu. Na yi sana'o'i iri-iri.
To, babu abin da zan ce, ni sai dai in ce, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na daina zaɓe. Ko da kake gani na nan, ina jin daɗi, ina samun duk abin da nake so. To amma yanzu na ɗau na lashe takobi cewa ba zan ƙara yin zaɓe ba, saboda abin da ka zaɓa ba shi za a baka ba. Kuma ko da ka zaɓi, ka samu abin da ka zaɓa, za ka kwata-kwata ba ka samu abin da kake so ba. Ka gane ko? Shi yasa na ce to, na daina zaɓe. To amma mafita guda ɗaya shine, ina jin shawar, ina jin raɗe-raɗi, ko in ce maganganu a gurin mutane cewa matasa da dattijai sun yanke shawara, ko in ce hukunci, akan wanda ya kamata ya takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya ta APC 2023 kenan.
Na'am.
Kana ji ko?
Ina jin ka.
Ba wanda ya dace a wannan kujera shine Yariman Bakura, wato Ahmad Sani.
Ahmad Sani.
Tsohon gwamnan Zamfara, ƙwarai kuwa.
Yariman Bakura?
Sosai ma kuwa.
To. Babban magana. Gaskiya Yariman Bakura, ni na san Yariman Bakura. Saboda Yariman Bakura ya yi ayyuka, kaga ya yi gwamna shekara 8 a Zamfara.
To.
Ya yi sanato. Ayyuka. Hajiya, ba haka ba ne? Ayyukan arziki mun san yadda yake ma mutane, ya taimaka ma mutane da dama. Gaskiya mutanen jihar Zamfara gaskiya san barka. Sun ji daɗin shi matuƙa.
Wato, ni zan baka labari. Saboda na zauna a Zamfara tsawon shekarun da kake magana. Ni zan gaya maka dukkanin alheri da gwamnan Zamfara yayi, wato Ahmad Sani Yariman Bakura. Mutumin da wanda baya so ya ga matasa suna zaman banza. Ya ba ma mata jari, matasa sana'a, ga dukkanin wani talaka baya so ya ga ya sha wahala ko yana cikin wani hali. Shi yasa ko da yaushe nake gaya mutane cewa idan zaka fito kai zaɓe, ka zaɓi wanda zai share maka hawaye, ka zaɓi wanda zai taimaki talaka, wanda zai share kukanku, ba wanda zai jira kanshi ba kawai baya ta talaka. To amma shi ni abin da nake so shine, kamar da na ce na daina zaɓe, wannan karan dole sai na yi zaɓe, saboda wanda nake da buri ya fito, wato shine Ahmad Sani Yariman Bakura, zai fito takarar shugaban ƙasa na Najeriya a 2023. Insha Allah kuma ba zan gaza ba sai na ba da gudunmawa na ta ɓangaren matasa. Mun ga cewa an samu nasara ta gurin samun wannan kujera.
Zan yi amfani da wannan dama in harhaɗa kan al'umma saboda wannan tafiyar nima a yi da ni.
Hakika ni ma zan ba da gudunmuwa mai ƙarfi a ɓangaren mata.
Al'ummar Najeriya, ga naku.
Mai tausayin talakawan Najeriya.
Mu ma matasa dole mu baka gudunmuwanmu.
Kai za mu zaɓa a 2023.
Ba za mu bari a bar mu a baya ba.
Gurin zaɓen Ahmad Sani Yariman Bakura a matsayin shugaban ƙasar Najeriya 2023 idan Allah ya kai mu. Hello?